Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Baƙonmu a wannan mako ɗaya daga cikin matasan fitattun mata ne waɗanda suke shigowa da niyyar su cimma burinsu na ba da gudunmowa domin ci gaban wannan masana'anta ta Kannywood. Ku biyo mu domin ganin ko wace ce a cikin wannan shiri. Masu kallo, barkamu da shigowa wannan zaure na Ga Fili Ga Mai Doki, inda za mu tattauna da Sha'awanatu Muhammad kan ƙudurin da take da shi na kawo canji a falon taka rawa a matsayin 'yar wasa a cikin wannan masana'anta. Sha'awa, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Yau kusan shekara guda kina shigowa ki wannan masana'anta. Kuma an yi ta taɓurza an murza. Shin ya za a ce zuwa yanzu tafiya ta kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko kuma da saura?
Gaskiya ta biya, alhamdulillah.
Sosai?
Sosai.
Kamar yaya kenan?
To ana damawa da mu kuma ana tafiya da mu.
Ga baki ɗaya. Ka faɗa da ka faɗa ko kuma ana wuce ku a baku a baya sannan a juya ƙwalla muku kira ki to?
Eh to ba yanda bai kasancewa, ana kiran sannan ana wannan ɗinmu daga baya.
Ya zuwa yanzu fina-finan da kika fito a ciki za su kai kamar guda nawa?
Za su kai kamar guda 10 haka.
Guda 10. Duk gabaki ɗaya na soyayya ne ko kuma akwai na barkwanci a ciki ko kuma sirki ne?
Eh to akwai sirki a ciki, kusan dai ba na soyayya a ciki don kasancewa duk mata aure na fito a ciki.
To ai kuma ga kike yarinya, ba kuma wani alama ce ta cewa kina da shekaru masu yawa ba. Ya ake suke baki wannan rawa ta mata aure?
To watakila hakan darakta ɗin ya ga ya dace da ni.
Ko kuma ɗabi'u ne da halayya suka kaman cewa na mata auren ne?
To watakila zai iya kasancewa haka.
Kin taɓa yin aure ne kafin ki shigo?
Ban taɓa yin aure ba.
Ba ki taɓa yi ba. Shekarun ki nawa?
Yanzu shekara na 23.
23. Ya kuka yi da magabatanki, mahaifanki, wajen karɓa aniyarki ta cewa za ki shigo ki ba da taki gudunmuwar a wannan masana'anta ta Kannywood?
Eh to kusan abin ya daɗe sosai a cikin zuciyata. To irin dai haka ban dai sha fama ba, saboda yau da gobe ina ba mahaifiyata maganar cewa ina son in shiga harkar fim waye waye. To dai ta ce min in dai bari in kammala karatuna ko da secondary school ne. To na yadda na bi shawaranta. Zuwa zuwa dai haka kawai sai ranar na ce mata to yanzu mama ya ake ciki, ina son in shiga wannan harkar fim ɗin. Ta ce to ba matsala, na iya kiran mahaifina da yake Kwantagora in ji ta bakinsa. Na kira shi na dai mai bayani haka, ya ce to shi kenan ba matsala. Abin da ya fi zama alheri Allah ya tabbatar ma a kai. To sai na zo na gaya mata, ta ce ba ta yadda ba in kira shi a gabanta. Sai na kira ya ce eh lalle na gaya mai magana kuma ya gansu ba komai. Ta ce to tun da har shi ya amince a matsayin shi na uba, to ita ba abin da za ta ce, Allah ya taimaka.
Ya zuwa yanzu kin shigo ko kuma ɗaiɗaiku ne waɗanda kuka shigo da irin wannan tabaraki ko ba haka ba, da Allah san barka daga iyaye.
Gaskiya.
Wannan albarka ita ce ake kyautata cewa za ta zube muku wata hanya da za ku cimma abin da kuka sa a gaba.
Haka ne.
Shin yanzu har yanzu akwai ɗan tuntuɓa tsakaninki da mahaifan na ganin cewa inda kika karce suna ba da shawara, ko kuma a'a tunda kika shigo kin yi sababbin mutane da ƙawaye can kin karɓi albarka kin sake su, nan kin zo kin kama sha'anin gabanki?
Gaskiya ban saki albarka ba, sannan ban saki dukkan wani jan kunne da ta mini ba. A gwargwado dai ba wani abun a sha wanda yau zan aikata har ya koma gurin mamanmu, gaskiya ban samu wannan ba. Kusan duk abin da ake ciki ko ma kafin abin ya kasance zan mata waya ta sa albarka.
Ire-iren ku suna da yawa yanzu jimjim a wannan masana'anta. 'Yan mata matasa masu ƙananan shekaru Wasu sun kammala karatu, wasu ba su kammala karatu. Dukkansu kowa mafarkin ya zama na cewa ta zama jaruma, ta ja fim ko kuma ta zama taimakiyar jaruma.
Haka ne.
Yaya ire-iren ƙawayenki da ke kanki kuke fuskantar ire-iren wannan ƙalubale na ganin cewa kuna kusan a yi gudun ya da ƙanin wani, kowa tauraruwarsa ta haska?
Eh to, kowa dai da tashi rawar da yake takawa. Ƙawaye dai kowacce dai tana gurin ta ga ta cimma ƙafa wadda take ganin, wadda irin haka take gani take so cikin jarumai da sauransu.
Kewa ana cewa irin a koruwa na a koruwa ne, kewa za ki kora?
Ba wanda zan kora.
Ba wanda za ki kora, sai dai a matsa miki ke ma ki samu gurbi ki zauna.
Insha Allah.
Ko ba haka ba? Ke mutuniyar ina ce?
Ni 'yar Sokoto ce.
Mutuniyar Sokoto ce, birnin Shehu. Akwai jarumai da aka yi ɗaya, biyu, uku a can birnin Shehu. Shin kuna da alaƙa ta cewa kina sha'awar wasannin su, ko kuma a'a gaba ɗaya ke waɗanda suke masana'anta daga Kano, Kaduna, Jos su kika fi karkata kika fi kallo?
To gaskiya kusan dai suna ɗan aiwatar da abubuwa kusan ma kafin in shigo harkar industry. To gaskiya babu wanda nan nema a can gida. Kawai dai direct dai na yi ra'ayin na nan Kano.
Nan ɗin da kika zuwa kika nema?
Eh to, na nemi wani wanda ban bayyana sunan shi ba, kuma dai a cikin iyawa Allah kusan shi ya fara yi min hanya na fito wani fim Ɓarauniya Sabon Karatu. Daga nan dai na samu wani kuma na ƙara yi mai magana har na haɗa shi da mahaifiyata, ya ce ba wani damuwa. To cikin iyawar Allah dai da shi nake ɗan wani.
Shi wanda ya miki sila a Ɓarauniya Sabon Karatu, raba hanya kuka yi ko kuma har yanzu ana nan alaƙa?
Gaskiya har yanzu ana nan alaƙa, akan kira a gaisa, wata rana ma har in same shi.
Darakta ne ko mai shirya fina-finai shi?
A'a, irin dai wayanda ake kira ɗin nan ne su kawo personal ɗin nan.
Masha Allah, yan masu kawo extra ne.
Extra.
To yayi kyau Sha'awanatu. Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke da sabuwar jaruma matashiya wadda take da burin ba da tata gudunmuwar a wannan masana'anta ta Kannywood mai suna Sha'awanatu Muhammad. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Muna tattaunawa tare da Sha'awanatu Muhammad wadda ta yi ɗamarar ba da tata gudunmawar domin ci gaban masana'antar Kano. Sha'awanatu, mutane na shigowa daban-daban, kowa da niyyarsa da kuma diraku da yake kakkamawa ya hau domin a san shi ko ya cika aljihunsa ko kuma ya faɗakar da dai sauran abubuwa, manufofi daban-daban.
Haka.
Ke da waɗanne kika shigo wannan masana'anta ta Kannywood?
To, ni dai da abin da na shigo gudunmuwa ga addinina da faɗakarwa ga sauran al'umma. Sannan kuma gurina na biyu shine irin yadda na ga saura na gabanmu sun yi fice, mu ma a san mu haka.
Allahu akbar. Ke ba ruwanki da maganar ɗan abin da zaki sa aljihunki kenan?
To, in an samu kuma sai a saka.
Amma a yi wa addini hidima da kuma al'amarin da ya shafi faɗakarwa shine kika sa a gaba.
Gaskiya.
To masha Allah, zuwa yanzu waɗanne fina-finai ne kika fito a ciki? Bayan mun ji adadinsu a baya, waɗanne da waɗanne kamar kika fito?
Na fito a cikin Ɓarauniya Sabon Karatu, farkon fim ɗina. Sannan na fito a cikin Hadisan Aure da 'Yan Albashi da Akan So da sauransu.
Masha Allah. To duk kamar za a iya cewa labarai ne waɗanda suka jibanci al'amuran mata da zamantakewa ta cikin gida.
Haka.
A zuwa yanzu ke matashiya ce, akwai mutane da dama musamman da suke fama da matsalolinsu kala-kala. Wasu rashin ci gaban karatun mata, wasu al'amarin da ya shibanci fyaɗe da sauransu, wasu ƙuntatawa da danne haƙƙi na matan su kansu, wasu kuma mutuwa aure da kuma ma shi kansa wahala auren kansa, da kuma dai sauran matsaloli da suke ciwa mata tuwo a ƙwarya har da 'yan uwan nasu maza.
Haka.
Ke a matsayinki na wadda ta ɗau hanyar zama tauraruwa, wane irin gudunmuwa kike ganin zaki bayar Wajen rage ire-iren waɗannan raɗaɗi ga 'yan uwanki mata da kuma sauran maza su ma kansu?
To, gudunmuwar da zan ba da a nan shine irin yanda yanzu samari suke ɗauko hanyar lalata 'ya'yan mutane. Ba sa tunanin cewa akwai yaransu ko kuma ƙannensu ko ɗiyan 'yan uwansu.
Samarin maza ko mata?
Maza dai.
To.
To sannan kuma da ɓangaren irin haka yanda yarinya za ka ga ta bijire ma iyaye, watakila fannin uba, watakila fannin uwa.
A ba da tarbiyya, a yi mata hidima, daga baya ta zo sakin kansa ta ce ta bijire.
Eh, ko zigin ƙawaye, eh haka.
Ba za ta karɓi umarni ba.
To da dai sauransu.
To yanzu kin ɗau wasu matakai ne na cimma wannan gudunmuwar da kike shirin bayarwa?
Gaskiya eh, to na ɗauka. Saboda a ƙudurina shine ina dai irin haka expecting ɗin wasu abubuwa.
Ana tsammani, eh.
Eh, insha Allah, to ina dai son in ba da.
Yanzu a can jihar Sokoto wadda kike ita ce mahaifarki, shin akwai wani al'amari da kike shiga na ba da gudunmuwa ga al'umma, duk da dai ke sabo fuska ce yanzu kike tasowa, na ganin cewa ke ma kin tallafa, kin shiga an dama da ke a al'amuran da suka jibanci al'umma a can?
Eh, gaskiya na shiga wani fanni don kusan wata Hajiya Dije ƙawan mamanmu ce. To irin haka tana kula da gidan marayu. To irin haka abin da dai bai fi ƙarfi da jiki ba.
Da jiki.
In Allah ya wannan na tura ma ƙanwata haka da dai sauran 'yan uwa.
Eh.
Nakan ɗan ce a taimaka mini ko a yi min sadaka ko a saya abu a kai gidan marayu ɗin.
A kai gidan marayu a shiga. To masha Allah, ya maganar al'amarin karatunki?
Eh, yana nan gaskiya, don yanzu haka ina jiran a fara wannan NECO.
Eh.
Don ita kaɗai ce nake da matsala da ita.
Eh.
Ina nan dai ina ƙoƙari insha Allahu, eh, zan ɗaura.
Za ki ɗora. Kina ganin karatun zai yiwu da kuma wannan harkar sana'ar gabaki ɗaya da wadda kike da buri da sha'awar yi a kai?
Eh, to ina ganin tafiya za ta zo ɗaya, kuma dai zan iya cewa watakila ba za ta zo ɗaya ba. Saboda kaga shi karatu kullum wajibin ne sai an je. Ita kuma wannan masana'antar can dai ba a rasa ba a kira mutum ya zo aiki.
Gaskiya ne.
To ran da aka je makaranta ɗin kaga ba wannan zancen.
Eh.
Amma dai in ba a je ba ko hutu ko dai wani abu haka sai a je wannan ɗin.
Za a taho nan ɗin. Kina da tauraro ne a masana'antar da kuma tauraruwa a ɓangaren mata?
Eh, to kusa akwai gaskiya.
To wane ne tauraron ki?
To Sadiq Sani Sadiq, don kusan abin ga harkar fim ɗin haka wurin fim uku da shi, eh.
Tare kuka yi da shi kuka yi. A sai a mata kuma fa?
Sai Halima Atete.
Halima Yusuf Atete. Kina sha'awar waƙoƙi da ake musamman yanzu za ki ga akwai ire-iren ku 'yan mata waɗanda suke zuwa a saki jiki a taka a rausaya. Shin ke ma kin taɓa wannan take-taken, kin ɗan wataya ko yaya, ko ana jiran tsammani har yanzu?
A'a, gaskiya na ɗan wannan don karan kaina.
Eh.
Yanzu haka na yi wasu waƙoƙi na yabon Manzon Allah alaihi wasallam guda biyu.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
To ina dai tunanin irin haka sannu sannu dai insha Allah ina da ƙudurin in yi bidiyoyin waɗannan waƙoƙin.
Amma ai su ba magana taka rawa ko su ma akan taka rawar?
Eh, babu. Eh, to ana ɗan wannan dai duk da dai ba haka nan ba.
Akan ɗan yi rangaji dai kaɗan daga hagu a koma dama.
Eh.
To Allah ya sada mu da manzon Allah kuma Allah ya bar mu da ƙaunarsa. Mun gode Sha'awanatu.
Amin ya rabbi.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da sabuwar jaruma mai burin yin waƙa ga fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu je kuma zuwa zaure na gaba domin mu ga abin da ake ɗauke da shi.
Da ɗumi su daga Kannywood.
Mai sa'a ku bani tambari, gaida jaruma Rashida Adam, godiya nake, Allah ya saka.
Ku bani tambari.
Ku bani tambari gaida Rashida, giwa na ce cikin da wanda zaki mai sa'in maza gudu nan ne zan fara.
Da fari na kira Allahu mai juya zamani.
Mai juya zamani.
Wanda Shi ya yi cuta Allah.
A wani yunƙuri na ƙoƙarin ɗaga daraja da martabar tsakanin abokan aiki da sauran jama'a, wata ƙungiya da ta kira kanta da Arewa Night Award ta karrama 'yar wasa wato Rashida Adamu Abdullahi, wacce aka fi sani da Rashida Mai Sa'a, an ba ta sarautar wakiliyar Arewa.
Sannan kai ka cancanta in baka mukamai, sanadin ka ne na gane kaina, ka gama mini komai. Zan kira ka da zaki ko na ce maka jarmai. Ni zan yi addu'a gun sarkin sammai, ni kwalliya na yi kyau don Allah duba.
Saboda zancen soyayya na kama da ƙauna, soyayya ta shige raina duba.
Zan faɗi zancen soyayya na kama da ƙauna, soyayya ta shige raina duba.
A yayin da a hannu ɗaya kuma mawaƙiya Fati Labaran wato Fati Nijar aka manna mata sarautar gimbiyar Arewa. Manyan abokan aiki, 'yan uwa da abokan arziki ne suka halarci gurin, wanda aka yi shi a UK Bello Art Theater da ke Minna, babban jihar Niger. Ciki kuwa har da tsofaffin 'yan wasan Kannywood irin su Saima Muhammad da Ummi Nuhu. A jawabinta na godiya ga jama'a, wakiliyar Arewa ta furta cewar, "Na ji daɗi da wannan naɗi da aka yi min. Ina yi wa duk wanda suka taya ni murna zuwa bikin naɗin fatan alkhairi da addu'ar komawa gida lafiya, amin." Idan aka kalli ta ɓangaren Zabiya Fati Labaran kuwa, duk da cewa jama'ar da suka rankaya domin shaida wannan babban al'amari mai tarihi ɗaya ne, masu ba da sarautun sun bambanta, domin kuwa ita an yi mata naɗin gimbiya ba tare da ƙaƙƙautawa ba.
Zamani ya zo yanzu komai za a yi sai da mata. Mun zama gishiri a miya kamar na mata.
Da ɗumi-ɗuminsu daga Kannywood. Da ɗumi-ɗuminsu daga Kannywood.
Yawa masoya, yawa masoya, da Allah ku dan buɗa ku bata dama.
Ta wani fannin kuma, an sake kamanta makamancin irin wannan, inda wata ƙungiya ta naɗa jaruma Maryam Gidado da Abdullahi Sani Abdullahi a matsayin Inna Wuro da Baba Wuro. Naɗin wanda aka gabatar kamar nasu wakiliya da gimbiya ya samu damar halartar ɗimbin masoya da 'yan uwa waɗanda suka taya sababbin wurin murnar wannan al'amari. A jawabinta da ta wallafa a shafinta na Instagram bayan naɗin, sabuwar Inna Wuron ta Zamfara ta bayyana cewar, "Alhamdulillah, yau ake rantsar da ni a matsayin Inna Wuro of Zamfara." Maryam ɗin da ta miƙa godiyarta ga Allah da kuma sauran jama'a cikin harshen Fulfulde.
Kin ga fito sarari, yi min takun ki kama da na ɗan mazari.
Ya badi problem.
Girgiza nan,
Uba dan sai.
ɗan mata karkaɗa nan,
Whatever.
Jijjiga nan. Wani sabon take.
Da ɗumi-ɗuminsu daga Kannywood. Da ɗumi-ɗuminsu daga Kannywood.
Why and how?
My marriage is a disaster. It is a marriage of disappointment. Abdul Malik is not a moral person. He is a heavy drinker and unfaithful to me. I avoided going home because I don't want to put my parents in a more difficult situation.
I don't understand, Fadila.
I met Daddy in a serious problem.
Never
Fitaccen kamfanin shirya fina-finan nan wanda ya zama zakaran gwajin dafi wajen gabatar da shirye-shiryensa a harshen Turanci, wato Jammaja Productions, ya fitar da sabon tallansa, This is the Way. Shi dai wannan shiri ci gaban wancan shiri ne na farko wanda kamfanin ya fitar, wato There is a Way.
Who are you and who is your father in this city?
My father is nobody.
Look at the size of this house. Does it look like a poor man's house? Look at the clothes we are wearing. Is it the same as yours? This food you're eating, is it similar to what you are used to eating?
Shirin wanda a karo na farko jaruman Kannywood suka gabatar da shi cikin harshen Turanci tsabtataccen tsagwaransa, ya nishaɗantar matuƙa tare da bada amsa ga ɗimbin tambayoyi kan yawaitar jaruman Kannywood masu ƙwarewar yin fina-finai da sauran yare. A wannan karo ma, kamar wancan na There is a Way, Shirin ya ƙunshi zaratan 'yan wasa na da da kuma sababbi waɗanda suka baje hajar basirarsu ta ko'ina domin tafiyar da labarin kamar yadda aka tsara. An hango fuskoki irin su tsohuwar jaruma Hannatu da kuma sabuwar fuska Asabe Madaki.
When did you get into this house?
Our order was to kill you.
Something terrible happened.
Where did you keep the document?
Any problems? Please tell me what's going on. I'm pregnant and you're responsible for it.
This is impossible.
I swear you are, and you know full well.
No!
Yes, you are!
Daɗin daɗawa, shirin dai a wannan karo ya ƙara samun tagomashin jagorancin bada umarni daga Darakta Falalu A. Ɗorayi, a yayin da ƙwararre kuma haziƙin matashin mai shirya fina-finai wato Abubakar Bashir Mai Shadda suka haɗa hannu da Malam Kabiru Musa Jammaje suka shirya shirin. Tuni shirye-shiryen suka yi nisa wajen gabatar da shirin akan babban allo wato sinima, domin kashe kishin masu kallo da suka jima suna jimirin tsimayin ci gaba da shirin. Bayanan da suke fitowa daga kamfanin sun yi nuni da cewar ana ƙoƙarin fara haska shirin cikin watan Disamba mai zuwa.
Aisha is not her real name.
What is her real name?
Her real name is Tani Yakub, not Aisha Abdul.
A gefe ɗaya kuma duka a ɓangaren sinima, tuni harka ta yi nisa wajen nuna fina-finan nan wato Abu Hassan da kuma Safara. Ɗaruruwan masu kallo ne suke ta faman kutsa kai ga sinimar domin kashe ƙwarƙwatar idanunsu kan lamarin da waɗannan fina-finan suka ƙunsa tare da fitowa cikin farin ciki da annashuwa. Da ɗumi su daga Kannywood.
Ƙididdiga tana nuna cewa akwai mutanen da suke faɗawa halayya irin ta shaye-shaye. Matan aure ma ba a bar su a baya ba. To kira ne ga mahukunta, ya kamata su san hanyoyin da za su daƙile irin waɗannan banzayen ɗabi'un, domin su ne suke da ruwa da tsaki wajen hana shigowar wannan mugayen ƙwayoyin. Sunana Abubakar Habib Ibrahim nake cewa barkamu da shigowa cikin wannan shirin namu na fitattu gamar kundin Kannywood. A cikin wannan sati shirin namu ya tashi ne ya tafi can zuwa masana'antar mu ta Kannywood kamar yadda saba, inda yake cibis da wasu shahararrun fina-finai har guda 10. A nan ne shirin namu yayi gamo da wani shahararren shiri, fitaccen shiri wanda yake ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Zaharaddini Sani, Maryam Gidadu, Rabi'u Rikadawa, Hadiza Muhammad da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shirinsa, fitaccen shirinsa wanda ya zo daga wani fitaccen kamfani har ila yau wanda ake kira da CBC Multimedia. Kamfanin CBC yana ɗauke ne da waɗannan mashahuran jaruman wanda suka fito suka goya masa baya wajen jaruman kyakkyawan shirin wanda yake kira da Ga Irin Ta Nan, shirin da yake ɗauke da wani salo da wani darasi yayin da zamu ga cewa lallai duk ɗabi'ar da matasa suka faɗa a ciki to ya kamata mahukunta su yi masu duba na tsanaki kamar yadda na faɗa, domin irin halayyar shaye-shayen nan ba wai ma matasa bane kaɗai suke da wannan ɗabi'un, matan aure ma ba a bar su a baya ba. To kira ne ga mahukunta, ya kamata su san hanyoyin da za su daƙile irin waɗannan. Dama ƙoƙari suke a koda yaushe na ganin sun daƙile, to ya kamata su tashi domin su rage waɗannan abubuwa. Wannan shirin na Ga Irin Ta shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai wato Khalifa CBC Algumzak Sak, shi da samu damar bada umarnin wannan shahararren shirin na Ga Irin Ta Nan. Shirin Ga Irin Ta Nan shiri ne da ya dace da suna ya zo mana ana goma cikin jerin fitattun shirin mana wannan mako.
Me amfanin mutum ya tara dukiya daga shi sai iyalansa kawai za su riga ci? Zan nema miki sana'ar yi.
Kawai abin da na ƙarasa a haka.
Wa?
Da ke ni.
Da kai shawara da ni wallahi tallahi ba za ka haife ni ba ma in tashi a nan gidan.
Kai da na san kai zan haifa ko auren uwarka na yi.
Kai ma ɗanka ne fa.
Ah, ba ni ba na ba faramu. Ina so kai min alƙawari uku. Na farko, sallah ba za ta riga wuce ka ba. Na biyu, duk wani abu na shaye-shaye za ka daina shansa. Na uku kuma, ka tabbatar da cewa ka daina ɗaukan kayan kowa.
Ga irin ta nan.
Alhaji, ka taimake ni don girman Allah.
Ke mace ce.
Ni kamara.
Kina cikin gida baki san komai ba.
Ga irin ta nan.
Mai samun ka yafi bukatun ka yawa.
Ke kike ganin haka?
Ban ga ranar da zaka aje kuɗi ba.
Ga irin ta nan.
Ni fa in ba babana ba wanda nake tsoro wallahi. Tun yana taɓa ni sai dai in zara wuka ka ji pep. Kai George, kawai je ga sai mun haɗa a majalisa.
Waye George?
Jazuli ne manyan mu suka raɗa mai suna George.
Daga labarin Ga Irin Ta Nan wanda ya zo daga kamfanin CBC Multimedia, shirin da ya samu shahararren shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai nan, haziƙin mashirin shirin fina-finai wato Khalifa CBC Ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Alugum Zak shine samu damar ba da umarnin shirin. Muna ɗauke da wani mashahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana shi ma ana tara cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako. Shirin shi ma ba a bar shi a baya ba, domin ya samu tallafi ne da gujen mashahurin mashirin shirin fina-finan nan wanda ya daɗe na kamar ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa a cikin wannan masana'anta ta mata Kannywood, wato Nazir Dan Hajiya. Nazir Dan Hajiya ya yi duba na tsanaki ne ga irin fitattun jaruman da sai kamata su fito su zagaya masa a cikin wani ƙayataccen shirin sa wanda ya samu kyakkyawan tallafi da gwajin mashahurin mai ba da umarni shi ma har ila yau dai wanda ake kira da Alugumzak. Alugumzak sun haɗa kai sun zo sun fito da wani shahararren shirinsa wanda ya zo daga wani fitaccen kamfaninsa wanda yake kira da Gumzak Multimedia. Kamfanin Gumzak ya zo da wasu fitattun jarumai ne irin su Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, ga kuma Ladidi Fage da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun zagaya na cikin wani mashahurin shirin sa wanda yake kira da Diya. Shirin da yake ɗauke da wani tambiya inda za mu ga cewa wani mashahurin jarumi ne yake zage dantse akan cewa lallai sai an biya shi diyar diyarsa a cikin wani shahararren shirin na Diya, wanda kuma abin ya jawo kansa da ya sani. Domin dama idan baka yi haƙuri ba a cikin wannan zamani, to za ka iya janyo wa kanka abin da ya fi ƙarfinka. Komai ka gani haƙuri shine magani. Wannan ƙayataccen shirin na Diya shiri ne da na faɗa muku ya samu ƙayataccen shiri ne daga wajen shirin fina-finai wato da Zira Dan Hajiya. Sannan kuma shirin ya yi dace ya nasara ya zo mana a na tara ne dangane da irin tasirin rubutun da ya samu da kuma ingancin aikin da ya samu a cikin wannan masana'anta ta ta Kannywood.
Kana nufin da ta yi ihun waje ta fita kenan bata dawo cikin gidan ba?
Wannan wani irin al'amari ne haka?
Ba zan iya rayuwa babu kai ba, shi sa kawai na zo mu gudu.
Kaki.
Idan ka karya wannan statement din, ka rusa zaman lafiya ka yadda.
Dan Allah, dan annabi. Kowane attajiri tashi sai mota tsandareriya ya riƙa gudu yadda ya ga dama akan hanya. Ku gidajen naku da dutse, ƙasa ɗakin da ɗakin, sama gilas, ku zuba tsuntsaye a gefe suna muku fito, mu kuma muna cin kan kifi a ƙarƙashin gada, sannan kuma ku shigo hallaye ku banka mai mana 'ya'ya. Yawwa, wallahi sai an biya ni diya. Wayo Allah, wayo Allah. Mana ina maka magana kana kallo.
Idan dukiya ta gaba ɗaya za ta ƙare, to sai na ƙarar da ita akan neman biyan buƙatar kashe shi.
Sai mutum ya amsa laifinsa.
Ko an same shi da laifi ko ba same shi da laifi ba, tunda ya shiga a kashe shi kawai. Menene wannan?
Ka yafe mana kuskuren da muka yi.
Ai babu haƙuri, babu tausayi, ba rangwame, illa ka biya diyar rai.
Sai ajali ne.
Wallahi wannan mutumin ba biyar za a sassauta masa.
Ki haƙuri.
Lama, ki shigo, ina alhajin yake? Yawwa. Allah ya ji kanta. A gama gwajin da za a yi ga ka, wallahi sai ka biya diya. Allah ka ji na gaya maka.
To ya haƙuri mana. Ya haƙuri.
Ko wani mai kuɗin ne zai ƙara zarin idanu ni zan saurare shi?
To Allah ka yi haƙuri.
Ku duba abin da za ku duba, a duba a ga 'yan nan, a biya ni diya ta, a wuce wannan zance.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ya haƙura.
Diya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka dai. Sai ma.
Sai ma. Sai ma ce.
Diya.
Ka san ta ne?
Kar ka shan maza mana. Ya dace ba.
Ya?
Wallahi kashe ka za a yi.
Arrest this Zo mu ga, zan gana da kai dan Allah ka zo.
Kai ma kashe ka za a yi. Kai ma kashe ka za a yi.
Dan Allah da Allah.
Wallahi kashe ka za a yi.
Arrest him.
Wallahi.
Dan Allah ka kashe dan Allah dan Allah da Allah da wani dan Allah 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 ka kai wani.
Diya.
Daga labarin Diya wanda ya zo daga kamfanin Gumzak Multimedia, muna ɗauke da mana shahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana shi ma a na takwas a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako. Wannan shirin ya zo ne a akwatunan talabijin ɗinmu dangane da irin tasirin rubutun shi ma da ya samu da kuma yanayi na barkwanci da yake ɗauke da shi. Wannan labarin ya zo ne daga wani fitaccen kamfani, ƙayataccen kamfani shi ma wanda ake kira da Second Team Empire tare da haɗin gwiwar Kwankwasa Movies. Wannan ƙayatattun kamfanin sun yi haɗin gwiwa ne wajen kawo muku wani ƙayataccen shirin wanda yake kira da Ɗan Kuka a Birni, ci gaban shirin Ɗan Kuka a Ƙauye, shirin da zai nuna mana ci gaban turka-turkan da yake faruwa tsakanin Buba da kuma wanda suke neman sa cikin wannan ƙayataccen shirin na Ɗan Kuka a Birni, shirin da yake ɗauke da wani mashahuran jarumai irin su Adam A. Zango, Ado Gwanja, Na Briska, ga kuma ƙara fitattun jarumai irin su Zaharaddini Sani da Fati Washa, duk sun fito sun goya masu baya wajen jarumar ƙayataccen shirin nasa da Ɗan Kuka a Birni, shirin da ya samu fitaccen shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai wato Kabir A. Zango, sannan kuma fitaccen jarumi har ila yau dai Adam A. Zango shine samu damar ba da umarnin wannan mashahurin shirin na Ɗan Kuka a Birni. Shirin Ɗan Kuka a Birni shi ba shiri ne da ya ce nasara zama ana takwas a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Ga
Cin abincin ka tashi mu shiga daga ciki.
Iya Kano ne iskanci na bai kai nan ba, ko Bauchi bai je ba.
Shi ma Baucin in ka je ai taimako za ka yi. Ha ba ɗan kyakkyawan saurayi.
Wai Buba ne kyakkyawa. Ciniki ya hwaɗa. Yawwa, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan.
Mijina ya dawo.
Dama kina da miji ne?
Wallahi Allah soja ne yanzu ya kama ka kashe ka zai.
Soja? Wayo! Burtai, doro, baga.
Bayan kwana 2 za mu haɗu da ni sai kai ba wanda zai sani.
Ko a lahira ba za mu haɗu ba, ko a lahira ba za mu haɗu ba.
Amma ka tabbatar ka yayyafa mai.
Niger Delta zan yayyafa mata.
Wannan ta yi baki.
Kwalta ce a kai.
Kamar ba ta yau ba.
Ta bara ce.
Sai an ka kalla an kaza da bindiga hura ta yi.
Shirin ɗan kuka a birni kenan wanda ya zo da kamfanin Second Team Empire tare da haɗin gwiwar Conquest Movies. Daga nan kuma za mu gangara muku shirin da ya dace nasara zo mana ana bakwai, labarin da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai shi ma har ila yau dai irin su Ali Nuhu, Hafsat Idris, Hadiza Muhammad, ga kuma Maryam Yahaya da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su ne suka fito suka goya musu baya wajen jarumar kyakkyawan shiri wanda ake kira da Matan Lungu. Shirin da ya zo da kamfanin Global Time Movies, kamfanin da yake ɗauke da waɗannan mashahuran jaruman wanda suka fito suka ba mu wani darasi wanda zai mana nuni da cewa lallai irin fitan nan da matan aure suke a bisa rashin sanin mijinsu abu ne da ya kamata su daina shi, domin suna fita ne a bisa rashin sanin wannan mazajen nasu. Sannan kuma wannan shahararren shirin dai har ila yau dai bai tsaya a nan ba, akwai darasuka daban-daban wanda yake nuni da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan shahararren shirin, wanda idan muka yi duba a cikin su za mu gane abubuwan da suke nufi. Wannan ƙayataccen shirin na Matan Lungu shiri ne dai samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai wato Abdulaziz Dan Small, ƙwararren daraktan nan Sunus Oscar Popo 2 shi ya samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Matan Lungu. Shirin Matan Lungu shiri ne da ya dace nasara zo mana ana bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Wallahi safarar mata ake a wannan
Wa ke safarar mata?
Da idona na gani.
Ka tabbatar da hakan?
Wannan abin ai abin takaici ne.
Ka tabbatar da hakan?
Na tabbatar.
Wai haka wannan yarinya wai ta lalace? Ba ga inda ta yi fari ba ta yi ɗas.
Talaka ne.
Kana cikin shaye-shaye ne?
Ni ga ne.
Ba jiyo ba.
Haba Alasan Duku, ka saurara mana.
To shi ba da izinin magana ne?
Abu Dogara ƙyale shi.
Lalatattun mutane ɓata gari waɗanda za su ɓata mana al'umma mu su ɓata mu.
Ranka daɗe, mu a Abuja in matsala ta taso kowane irin alheri ne akan ta, in dai mu za ta taɓa mutuncin abubuwan da muke juyawa da abubuwan da muke samu. Kuma ni a matsayina na Alasan, tunda na fi kowa tsawo a cikin wannan wajen, duk taron nan da ka gani, saboda haka sai a ce Alasan Dogo tashi, me ka hango?
Alasan Dogo, ka bari da in kuka je Abuja kwaye abin da kuke, mu nan unguwar muke magana akai.
Matan Lungu.
Yaushe kika koyi wannan ɗabi'ar da wannan mummunan halin?
Me ake da zama ƙarƙararren mutum irin ka?
Ashe abin da nake zargi gaskiya ne.
Ka ce abin da ya same ni kai ma ya same ni.
Shin wai in ta kwashi yaran nan ina take yi da su?
Wato idan ta ɗibi yaran nan an ce ta doguwa take.
Doguwa? Yi, sai in tare tudun wada.
Ni kuma sai in zaga ta samu naka.
Har ya dogo ta ƙare.
Matan Lungu.
Mashahurin shiri, fitaccen shirin da ya dace nasara zo mana a na shida, labari ne da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Al'amin Buhari, Fati Washa, Adam A Zango, Falalu A Ɗorayi da dai sauransu. Waɗannan mashahuran jarumai su ne suka fito suka goya musu baya wajen jarumar kyakkyawan shiri wanda ya zo daga wani fitaccen kamfani har ila yau ne wanda ake kira da TJ Multipurpose Company. Kamfanin TJ Multipurpose kamfani ne da ke ɗauke da waɗannan mashahuran jaruman wanda suka fito suka goya musu baya wajen jarumar kyakkyawan shirin sa wanda yake kira da Gobarar Titi. Shirin da yake ɗauke da wani darasi inda za mu ga cewa shi ma shiri ne da yake nuni da irin cin amana nan da mata suke wa samarinsu da kuma cin amana da su ma samari suke yi wa matayen nasu. Wannan ƙayataccen shirin na Gobarar Titi shiri ne da yake nuna mana cewa lallai Hausan nan da Hausawa suke furtawa, ko kuma ce masu iya magana suke cewa maza da mata tamkar gyaɗa ne a cikin ɓawo, sanin kyansa sai an ɓare, domin za ka ga wani gyaɗan rairai jikinsa mai kyau, amma idan ka ɓare cikinsa za ka ga cikin babu kyau. Wani gyaɗan kuma za ka yi sa'a ka ga jiki mai kyau ciki mai kyau, wani gyaɗan kuma jikin mara kyau ciki mai kyau. To duk irin waɗannan abubuwan shine wannan ƙayataccen shirin na Gobarar Titi yake nuna irin darasukan da yake faruwa. Wani ƙayataccen shirin ya samu fitaccen shiri ne daga wajen mashahurin mashirin shirin fina-finan nan wato Yakubu Usman Sadiq N Mafia, ba a bar shi a baya ba, shine ya fito ya zage dantse wajen ba da umarnin wannan ƙayataccen shirin na Gobarar Titi. Shirin Gobarar Titi shiri ne da ya dace nasara zumana ana shida cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Ba zan Iya rayuwa babu kai ba.
Daina yi min godiya.
Yanzu kina nufin duk waɗannan kujerun da wannan tibin da komai har da su ma a cikin gida aka sa mana?
Umma, ai baki ga komai ba.
Ina alfahari da ke yan nan.
Duk inda na yi mata ne suke bi na, kuma duk inda suka bi ni ma gunsu nake. Kawuna malam ya bani maganin farin jini na sha suratul Yusufa.
Ba kya shawar mota ke?
Ai kowace mace burinta a duniya ta tana murza sitiyari.
Sai ido ki gani.
Dan Allah da Annabi ka tafi a hankali, ka san ina tsoron mutuwa, ba na son in mutu yanzu.
Gaskiya kin yi kyau.
Na gode.
To na ba dama Yakubu miliyan 20 ya kawo maka, amma dala ne. Kar kai wasa da kayan nan, ka san fa ba wani kwari ne da su ba.
Ya haɗu. Kin san ɗazun yana waya yana aike da miliyan 20 amma kamar da naira 20 yake magana?
Allah sarki, bawan Allah ya shiga abatuwa.
Kin ga wani take kira da abatuwa.
Ka bi ka wani liƙe ma yarinya ka nace, kuma ni a gani na idan aka kore ka kaga ba ai maka adalci ba.
Gobarar Titi.
Da shirin Gobarar Titi za mu tafi hutu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu dawo mu ɗaura muku akan shirinmu na mu shakata, sannan mu gangara shirinmu na biyar har zuwa na ɗaya a bisa da wannan shiri namu na fitattu gwamnatin kundin Kannywood. Amma kafin mu tafi, ya kamata mahukunta su sani suna da ruwa da tsaki wajen daƙile mugayen ɗabi'u ko kuma ce mugayen ƙwayukan nan da suke shigowa matasa, ba ma matasa ba, har ga matan aure wanda suka kasance su ma suna da wannan ɗabi'un na shaye-shaye, domin idan suka hana to abubuwan ba zai kasance ya yi ƙara yawa ba. Bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokaci ba, za mu dawo mu ɗaura muku akan shirinmu na mu shakata kamar yadda muka saba. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ba tare da ɓata lokacin makallaci kallon wannan shiri ba, za mu gangara shirinmu na mu shakata mu gano wace waƙa ce to ya fice a cikin wannan sati namu da fitattu gwamnatin kundin Kannywood.
Abokanai na taho da zance, zan baku labari a taƙaice. Soyayya an ce ruwan zuma ce, na ɗanɗana na ji ruwan guba ce. Na yi gaman wata yarinya ce, kyakkyawa zuciya ta sace. Na rasa ya zana yau kwatance, zana surar ta kar na mance. Ta kai ƙarshe gun kyau duniya ce, cikin 'yan mata ko fitila ce. Ga daɗin sauti ta iya zance, kullum muna tare da maraice. Idan na ce mata amarya sai ta ce, kai kuma ango na ta farance. Na shirya auren ta kora da rance, don ba da su wani yamin na ƙwace. Kullum tunani in na yi kwance, a ɗaura auren makara na zauce. Ashe cikin ranta babu zance, ta sa abu sarki ya yi kwance. An sanya auren su ko ji zance, mutumin ya kuce yau da race. So in ya zamo cuta, ka ɗau haƙuri shi ne magani. Ni ma haka nan na fafata, soyayya ce ta koyar da ni. Ku ji kaɗan labarinta, halayya ce ta 'yan zamani. Muna soyayya ni da ita, ta so ni kamar ta shayar da ni. Dangi ba su so na da ita, na nemi wa zai fahimtar da ni. Sun bincika halayyarta, ta saniya ta cutar da ni. Sun haɗa baki da zaɓinta, in an ɗaura su kayar da ni. Sannan su kwashe dukiyata, su yo aure su manta da ni. Na bi a sannu takunta, na gane hakan ya rikitar da ni. A zuci ta sakan cuta, na kuka da ido ba ji ba gani. Gashi na zo cikin santa, na ɗau haƙuri ya warkar da ni. Na ji zancen ku na tausaya, amma kun sani fargaba. Ɗakin da kuka shiga a soyayya, ni ko ban shige shi ba.
Ina da wacce muke tarayya ta gaske mai ci gaba. Ko bani lafiya za ta yi jinya, ba za ta guje ni ba. Ku ɗauki haƙuri ku yoda ce, ku sanya haka dan jarabta ce. Kowa akwai na sha'ar buce, ba mai tsallake ta kaddara ce. Waɗansu kuka cikin duniya, waɗansu sai dariya. Mai haƙuri tare yake da Allah, akwai ranar sakayya.
Waƙar Abokanai kenan wanda ya fito a cikin shahararren shirin nan na Mansur, waƙar da aka daɗe ana ɗaukar sa a cikin wannan masana'anta ta Kano wanda yake ɗauke da riska daban-daban. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu gangara shirinmu da ya dace nasara ya zo mana a na biyar, shirin da aka daɗe shi ma ana ɗaukar sa a cikin wannan masana'anta ta Kano kuma ya lashe ɗumbin dukiya a cikin wannan masana'anta ta Kano. Sai na fatan da za mu yi wannan kamfani, Allah ya raba su da wannan mutanen da suke musu satar fasaha, wato yan piracy, domin idan ba a yi da gaske ba su ne suke tagayyara cikin wannan masana'anta ta Kano. Wannan shahararren shirin ya zo ne daga wani fitaccen kamfani ba tare da ɓata lokacin ba kallaci kallon wannan shiri ba wanda ake kira da Prince Zango Nigeria Limited tare da haɗin gwiwar Kwankwasa Movies. Wannan ƙataccen kamfanin ya duro ne da ƙarfinsa tare da haɗin gwiwar fitattun jarumai wanda suka fito da wani shahararren shirin wanda yake kira da Gwaska Return, shirin da 'yan kallo suka daɗe suna tsumayen su suka akwatunan talabijin ɗinsu kenan, kuma yana ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su fitaccen jarumin nan Adam A. Zango, ga Falalu A. Ɗorayi, Bello Muhammad Bello, Fati Washa, ko kuma da dai sauransu dai. Waɗannan fitattun jarumai su fito sun zagaya da cikin wani ƙataccen shirin nasu da Gwaska Return, shirin da ya samu kyakkyawan shiri da wajen fitaccen jarumin nan wato Adam A. Zango. Sannan har ila yau dai fitaccen jarumin shi ne tsaya ya zage dantse wajen ba da umarnin wannan ƙataccen shirin nasa na Gwaska Return. Shirin Gwaska Return shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
This is none of our business.
Yes.
No, no.
A jama'a masu kallon mu, muna biye da 'yan zanga-zanga da suke tafe a hanyar gidan gwamnati domin nuna manufansu.
Musamman in aka yi duba da girman malamin da Gwaska ya hallaka. Bisa ga dukkan alamu, idan gwamnati bata kamo Gwaska ta hukunta shi ba, zanga-zanga zai ci gaba da wakana.
Look, you have made the mistake.
Gwaska ya zama spirit ne?
Tabbatar muku da cewa Gwaska ba mutumin kirki ba ne. Ɗan ta'adda ne.
Duk wani malami da baya tsoron Allah to ba malami ba ne.
Gwaska ya kai matsayin da duk wani ɗan sanda a cikin ku ya san shi. Gwaska in kana tunaninsa a matsayin ɗan ƙaramin ƙwaro ya wuce nan. In kana tunaninsa a matsayin ɗan ƙaramin bera ya wuce nan. In kana tunaninsa ɗan ƙaramin zaki ya wuce nan. Gwaska zaki ne kuma ingarman zaki.
Da ka ɗana masa tarko da ka kama shi.
A ankare yake yana amfani da ƙwaƙwalwarsa.
Fitaccen shiri ƙataccen shirin da ya dace nasara zo mana ana huɗu shi ma labari ne da ya zo daga wani fitaccen kamfani har ila yau da wanda ake kira da Abnur Entertainment. Kamfanin Abnur Entertainment yana ɗauke ne da wasu mashahuran jarumai irin su Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, Aisha Aliyu Tsamiya da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su ne suka fito suka zagaya cikin wani mashahurin shirin wanda yake kira da Abbana, shirin da yake ɗauke da wani sato kasa katsi yayin da za mu ga cewa irin ɗabi'un nan da halayya nan da yake kasancewa tsakanin iyaye da 'ya'yayensu wanda ya saba wa dokoki na shari'a shine yake faruwa a cikin wannan ƙayataccen shirin. Domin wata fitacciyar jaruma ce ta zage dantse ta tsaya take ikirarin cewa lallai ba ta kasance da kowa a cikin halayya na zamantakewar aure ba sai abbanta. Wannan ƙayataccen shirin yana nuni da irin wannan darasukan da shin me ya haifar da wannan abubuwan wanda mun san ya saba wa dokoki na addini da koyarwa na tarbiyyar Islama. Wannan ƙayataccen shirin na Abbana shiri ne za samu ƙayataccen shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan da wato Abdul Ahmad mai kwashewa, ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Sadiq N Mafia, fitaccen mai ba da umarni wanda ya kware wajen ba da umarnin fitattun fina-finai a cikin masarauta ta Kano, shine ya samu damar ba da umarnin wannan ƙayataccen shirin na Abbana. Shirin Abbana shiri ne da ya dace da sara ya zo mana ana huɗa cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
Umma, yunwa nake ji.
A bani tuwo ko ba miya in ci.
Kamar ta yi baƙi.
Dan Allah ku yi haƙuri, ba laifi na ba ne. Ni ma babana har ya ce zai sani makaranta a Abuja, amma baya nan. Kullum idan ina bacci sai na rinƙa ganin shi ni da mamana, kuma ina ganin kaina a makaranta.
Allah sarki Nabila.
Abbana.
Dan Allah mu janye magana auren da ke tsakanina da kai.
Babu damuwa.
Maganar gaskiya nake gaya maka.
Babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Ni zan haƙura daga nan ko da zuwa shekara 10 ne har Abba ya samu lafiya.
Akwai damuwa fa.
Babu damuwa.
Ba na son aure na ya wuce yau ko gobe.
Babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Mece ce damuwar Nabila?
Abba na zan aura.
Babu yadda za a mutumin da yake da lafiya ya rinƙa furta irin waɗannan kalaman.
Ina cikin hankali na, Umar. Umar, ba zan aure ka ba wallahi. Ba zan aure ka ba, Abba na nake so, Abba na zan aura.
Abbana.
Fitaccen shiri, ƙayataccen shirin da ya dace nasara zo na uku, labari ne da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Abdul M Sharif, Garzali Miko, Amal Umar da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su fito sun haɗa kansu ne wajen kawo mana wani ƙayataccen shiri wanda yake ɗauke da wani darasi, a inda zamu ga cewa lallai ɗabi'un nan da matasa suke na tashin hankali da ta'addanci a cikin al'umma abu ne da ya kamata su daina shi domin babu kyau, kuma mahukunta a koda yaushe suna tsawatar musu da irin wannan ɗabi'un babu kyau. Wannan shirin ya zo ne daga fitaccen kamfani har ila yau wanda ake kira da Maidu Global Films Production, wanda yake ɗauke da waɗannan fitattun jaruman da suka fito suka goya musu baya wajen jan ragamar wannan kyakkyawan shirin nasa wanda yake kira da Rabu da Maza. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Salim Maidu, ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Sunusi Oscar Popoti, wanda yake kirari da kansa wai iya wuya har abada muna tare da shi. To a cikin wannan shirin namu na fitattun gwamnatin Kano tun ma muna tare da shi. Shi ne samu damar ba da umarnin wannan ƙayataccen shirin da Rabu da Maza. Shirin Rabu da Maza shirin ne da ya dace nasara ya zo mana ana uku a cikin jerin fitattun shirin mu wannan mako.
Dan Allah kaka cutar min da yaro na.
To ai shi kenan. Zan bar mishi gawarki.
Eh?
Eh. Na san idan ya dawo zai tabbatar da na ziyarce shi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kana tsammanin zan ƙara jin wani abu daga gare ka ne? Allah ce waye duk wanda ya kashe ran mumini bai masa komai ba. To haƙiƙa zai dawwama ne a cikin wutar jahannama.
Waye Sila? Ke ce.
Da ni da mahaifinka mun yafe ka a matsayin ɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan jarida ba shi da kariya. Da ranka da ran ƙwarin da ke ƙoƙarin tsallake titi duk ɗaya ne, babu bambanci.
Ni da na ɗauko abuna ki bar nan ƙarasa. Kawai ki haƙuri.
Rabu da Maza.
Idan ana batun fitaccen shiri, ƙataccen shirin da 'yan kallo suke batun sa a cikin wannan masana'anta ta mutuka ne, dole a sako wani shahararren shiri wanda ya zo daga fitaccen kamfani har ila yau da wanda ake kira da Family Investment Nigeria Limited. Wannan ƙataccen kamfani yana ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, Aisha Aliyu Tsamiya da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su ne suka fito suka ba da tallafi wajen jan ragamar kyakkyawan shiri wanda ya zo daga wani ƙayataccen kamfanin wanda ake kira da Laila Adam. Shirin da yake ɗauke da wani tambihi yayin da zamu ga cewa lallai irin zamantakewar da matan aure suke da mazajen da basu halatta a gare su ba, wanda ba muharraman su ba, wato ba mazajen su ba kenan, da kuma ƴan uwansu, abu ne da ya kamata su daina shi. Ko da ɗan uwanki ne, idan kin san ɗabi'u ko kuma abubuwan da kuke aikatawa bai halatta addini ba, ya kamata ki janye masa ki koma gefe. Wannan ƙataccen shirin yana ɗauke da daraska ne daban-daban wanda suke ɗauke suke ƙunshi a cikin wannan shahararren shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Sani Mai Iyali, inda ya zage dantse wajen zakulo muku wannan ƙatattun jaruman wanda za su fito su baku wannan darasin da yake cikin ƙataccen wannan shirin nasa na Laila Adam. Shirin da ya samu fitacce ko kuma in ce ƙwararren tallafi daga wajen fitacce mai bada umarni har ila yau dai Algumzak. Wannan ƙataccen shirin na Laila Adam shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na biyu a cikin jerin fitaccen shirin wannan mako.
Anya ko ka san maganganun da kake faɗa? Kana cikin hayyacinka?
Ta yaya zan in kasance cikin hayyacina bayan kina nema ki zama min barazana a cikin rayuwata?
Kai ne kake neman ka zama barazana a cikin rayuwata. Kai kake barazana da aurena. Dan Allah, dan Allah Safwan, ka taimaka ka yi haƙuri, ka ƙyale ni, ka rabu da ni. Ba za mu iya rayuwa cikin halaka ba.
Ba za mu rayu cikin halaka ba tabbas. Mafi sauƙi shine ki je ki kashe auren ki, ki zo mu yi aure tare da ki. Kin ga shikenan sai mu zauna lafiya.
Dan Allah kada ki so Safwan, domin ba mutumin kirki ba ne ba.
Akan soyayya zaki iya cutar da ni tunda kika cutar da kanki ma.
Lillahi wa inna ilaihi.
Ki daina kuka, tauraruwar mata Laila.
Subhanallahi.
Ina kike Laila, kukan ki ne na jiyo. Sauti na muryar ki na Laila sai na jiyo.
Me yasa ke kuka?
Waye taɓa mini ke?
Da rayu a haka kuwa goma in mutu ya fi min sauƙi.
Da kuwa ka zama mafi girman sakarai a duniyan nan.
Murmushin kishi na biɗa Laila.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki assalam.
Haɗuwata da kai tsautsayi ne. Zuwa na gidanka kuskure ne. Sauran abubuwan kuma zunubi ne.
Amma bai kamata ki dinga ɗaukan alƙawarin da kika san ba za ki cika ba.
Wata ƙawata ce wallahi tana ce min tana ta kira na.
Laila Adam.
Daga shirin Laila Adam wanda ya samu fitaccen shiri da gwajin mashirin shirya fina-finai wato Sani Mai Iyali, ƙwararren mai ba da umarni Algunzak ya samu damar ba da umarnin shirin. Muna ɗauke da wani mashahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara zo mana ana ɗaya, shirin da ya samu kyakkyawan tallafi da gwajin fitaccen mashirin shirin fina-finai wanda tauraron sai ya kasance yana haskawa a cikin wani masana'anta ta fita kadi wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Sannan shirin bai tsaya nan ba, domin ya samu tallafi ne da wajen mashahurin mai ba da umarni wanda ya daɗe yana lashe lambar yabo a cikin wannan masana'anta ta Kano, kuma ya ƙware wajen ba da umarnin shiri daban-daban a ɓangaren barkwanci haɗa da na soyayya da dai sauransu. Wannan mashahurin mai ba da umarnin ba kowanne ba ne illa Falal Edorai. Wannan shirin ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, an ɗauke shi ne a cikin harshen Turanci a cikin wani masana'anta ta mata Kano. Sannan kuma ya zo ne da wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Nuhu Abdullahi, Hajara Isa da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su ne suka fito suka goya musu ba wajen jan ragamar wani kyakkyawan shirin sa wanda ake kira da This Is the Way, shirin da ya zo daga kamfanin Jammaja Production. Kamfanin Jammaja Production, idan yan kallo wasu manta ba, kamfanin ne da ya saba kamar katattun fina-finai a cikin harshen Turanci irin su There's a Way, Light and Darkness da dai sauransu. This Is the Way shirin da yake ɗauke da waɗannan fitattun jaruman da kuma darasuka daban-daban wanda idan muka kalla za mu gane abubuwan da yake ɗauke da shi. Dama a baya sun ce mana akwai mafita, yanzu kuma mafitan za su nuna mana a cikin wani ƙataccen shirin nasa. Shirin This Is the Way shiri ne dai samu fitaccen shiri kamar yadda faɗa da gujin mashahurin mashirin shirin fina-finai wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Sannan kuma ya yi dace ne ya zo mana ana ɗaya dangane da irin tasirin aikin da ya samu da ingancin hoton da yake ɗauke da shi da kuma ingancin sauti da yake ɗauke da shi.
Why and how?
My marriage is a disaster. It is a marriage of disappointment. Abdul Malik is not a moral person. He is a heavy drinker and unfaithful to me. I avoided going home because I don't want to put my parents in a more difficult situation.
I don't understand, Fadila.
I met Daddy in a serious problem.
Never forget me in his life.
Life is full of ironies and contradictions.
The decision has been made.
You bitch.
Wonders shall never end.
The only favor you did to me was providing me with this garment.
You should mind your language.
You shut up!
Oh my God.
Isham. Isham does not love me, mommy.
You have disappointed me, Kairat.
Have a seat.
I was busy wearing my new clothes.
You diverted some funds that were meant to be for scholarships.
What really prevented Zad and his boys from killing Aisha after seizing her phone?
How did Dr. Bello get involved?
Mr. VC, I'll explain that we arrested 4 people. We also discovered that Aisha is not her real name.
What is her real name?
Her real name is Tania Cook, not Aisha Abdul.
This is the way.
Da shirin This Is the Way wanda yake ɗauke da salo na aiki da ingancin hoto da ingancin sauti muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitugon kundin Kano. A koda yaushe fatan mu a cikin wannan masana'anta ta Kano shine mu kasance mu kafaɗa da kafaɗa da masana'antun da suke can ƙasashen waje wajen kawo muku ƙayatattun fina-finai wanda suke ɗauke da ingancin hoto da tasirin sauti da kuma abubuwa daban-daban na ayyuka cikin wannan masana'antar ta Kano. Kuma a koda yaushe muna alfahari da masu kawo muku wannan ƙayatattun fina-finai domin suna ci gaba ta wajen bunƙasa ayyukansu da bincike daban-daban ta fannoninsu. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, a koda yaushe ni ƙaramin su babban su wanda kuke kirari da ɗan ƙaramin su babban su wato Abubakar Habib Ibrahim nake cewa bari in koma sada ku ga mai gayya mai aiki domin ya nannaɗe mana tabarman wannan shiri. Aminu Sharif, gare ka.
Da waɗannan jerin fitattun fina-finai guda 10 muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Babbar godiyanmu Ga baƙonmu wadda da take da burin yin ƙasida ga fiyayyen halitta Sha'awanatu Muhammad, wadda ta samu damar halartar wannan shiri a wannan mako. Za ku iya ci gaba da wannan muhawara a zaurukanmu na sada zumunci ko kuma handle ɗina na Instagram ko Twitter a AA Sharif. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirya kaga akwatin talabijin ɗinku, nake cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allahu. Ma'asalam.